Rundunar sojojin ƙasar Nijar sun kama waɗansu manyan sojoji waɗanda suka fito daga ƙasar Amurka, wanda kuma suka shigo ta Najeriya da nufin ta'addanci a ƙasar Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Rundunar sojojin Nijar sun kama waɗansu manya-manyan sojoji da ke ƙasar Amurka, sai dai kuma sun nuna mazauna Najeriya ne su bayan da aka kama su. Wannan ya sa ƙasar Nijar ɗin yanzu haka ta fara zargin ƙasa Najeriya ta nema ta zagon ƙasa. Ba wannan ne zai baka mamaki ba, a kwanan bayan nan Abdulrahman Tchiani ya tattauna, haka zalika ya bayyana waɗansu manyan maganganu a dangane da abin da yake faruwa a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wanda ya bayyana ya ce yanzu haka akwai sojojin ƙasar Faransa da kuma na Amerika a cikin ƙasar Nijar ɗin, waɗanda kuma akwai waɗanda suke ta neman ƙofar shigowa ƙasar Nijar ɗin. Sai dai bai yi sati ɗaya da yin wannan magana ba duka-duka sai ga shi yanzu haka sojojin ƙasar Nijar ɗin sun kama waɗansu manyan sojoji na ƙasar Amerika waɗanda aka kama su a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma aka samu tabbacin cewa daga iyakar ƙasar Najeriya suka bullo, waɗanda suka bullo daga arewacin ƙasar Najeriya suka shiga ƙasar ta Nijar. Wannan ya sa ƙasar Nijar ɗin yanzu haka take zargin ƙasar Najeriya da cewa tana ɗaya daga cikin ƙasa wacce take ba da wannan gudunmuwa ta a yaƙi ƙasar Nijar ɗin ta kowane ɓangare. Duba da yanayin yadda suka shiga ƙasar Nijar ɗin ba tare da su kansu al'ummar ƙasar Nijar ɗin sun san da cewa za su shigo ba, ko kuma ba tare da sahalewar gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ba, kawai suka kutse suka shiga ƙasar Nijar ɗin. Wannan dalili yana ɗaya daga cikin manyan dalilai wanda yanzu haka aka fara zargin ƙasa Najeriya, sai dai sojojin bayan an kama su sun ce a zaune suke a cikin ƙasa Najeriya, wanda suka bayyana cewa su ɗin suna ɗaya daga cikin manyan jami'an tsaro ne na ƙasashe waɗanda suka haɗu suka ƙara gwiwa wajen ganin cewa sun yaƙi 'yan ta'adda a ƙasar Najeriya, ma'ana dai su gamayyar wata ƙungiya ne wacce take ba da tsaro na ƙasashe daban-daban. Akan haka suka kare kansu a ƙasar Nijar ɗin, sai dai ƙasar Nijar ta ce ba wannan hujja take nema ba. Ita babbar hujjar ta menene yasa za su shigo mata ƙasar ta ba tare da sanin ta ba, duba da su sojoji ne, haka zalika ga halin da ake ciki a cikin ƙasar ta Nijar. Ba su da wani hurumi na shigowa ƙasar ta duba da yanayin yadda suke mutane masu makamai. Ko 'yan ta'adda ne aka ce suna da makamai, abin da ya bambanta su da mutane kenan wa'annan makaman da suke riƙe da su. Don haka ba su yadda ba kwata-kwata, gwamnatin ƙasar Nijar ita ba ta yadda ba akan wannan lamari, dole sai ta binciki ƙasa Najeriya ta yaya suka ba da izinin a shigo masu ƙasa. Haka zalika sai ta binciki waɗannan sojojin ƙasar Amerikan sosai. To masu sauraron mu ne yau da kullum, don jin ina ne binciken zai kaya, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron.